الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu tashi kan karatunmu na wannan littafi mai albarka, Alfatahur Rabbani fi ma yahtaju ilaihi al-murid Tijani, yawa talifin Muhammad bin Abdullah Shafi'i Al-Tasfawi At-Tijani, wanda muna cikin albabu salisu ko babin uku daga ciki, wanda yake bayani akan wato ladabin muridi. Shi muridi wani irin ladabi ne ya cancanta gare shi, ya ladabin da zai yi tsakaninsa da kansa, dan akwai ladabin da wanda ya kamata shi wanda yake nufin Allah, yake nufin manzon Allah, yake nufin saduwa da Allah, akwai irin adabu farko da ya kamata ma ya lizimta wa kansa kafin ya zama cikakken muridi. Idan ya zamo bai kawa da wannan adabun ba, ba a same shi da wannan adabun ba, to muƙamin ma muridi bai taka ba tukunna.
Wai.
Balantana ya kai zuwa ga muƙamin ko muƙaddami ko kuma abin da yake gaba daga wannan. Daga cikin abin da wato ladabin muridi a cikin kansa, farko akwai as-sidiqu, gaskiya. A cikin dukkanin al'amarinsa a samu gaskiya, shine farko a same shi da gaskiya. Yawwa, sannan kuma a neme shi zuciyarsa da kulliyarsa Allah yake nufi. Yawwa, wala tadur lazina yad'auna rabbahum, suke cewa yuriduna wajhahu. Yawwa, suna mai nufin zatin Allah. Yawwa, wanda nufin Allah, to shine daga cikin abin da muridi ya kamata da shi, ya zama Allah yake nufi, manzon Allah yake nufi a cikin suhubarsa da shehinsa. Saduwa da Allah yake nema, saduwa da manzon Allah yake nema. An fahimta? Yawwa, to shine. To shi da kuma ladabinsa tare da shi ustazin nasa, wani irin ladabi ya kamata ya yi tsakaninsa da ustazinsa, da kuma irin ladabinsa wanda yake tsakaninsa da ‘yan uwanka da kake tare da su, shi ma akwai ladabin da ya kamata tsakaninka da su. Idan ya zamo tsakaninka da ‘yan uwanka, za ka iya wani ɗan uwanka, ba shehinka ba, abokinka, za ka iya masa wani algus ko za ka iya cutarsa. Cutar nan ko kowace irin fuska ce. A to wannan zancen ka zama muridi ma, muƙamin ma muridi ba ka taka ba, balantana ka kai muƙaddami, balantana kuma abin da yake sama da na. Yawwa, to shine ya ce ya ɗauka yake cewa, kaga yake cewa to yaya ladabinsa zai yi bayani akan ladabinsa tare da ustazansa. Shine cewa amma adabuhu ma a shaykhihi, muje.
وأما أدبه مع شيخه فهي وإن كانت راجعة لما تقدم سأذكرها تفصيلا.
Na'am. Yake cewa amma ladabin shi muridi tare da shehinsa, ko da idan ta kasance mai komawa ce zuwa ga abin da ya gabata, bayanin da muka yi a baya, shi da mai littafin ya ce zan ambace su a rarrabe don girman wihan bi sha'aniha.
تنويها بشأنها.
Don girmama lamarin.
إذ بالسير عليها يكسب المريد رداء شيخه.
Domin ta hanyar tafiya ne akan shi wannan ladabin, wato shi muridi yake samun yardar malaminsa da shehinsa. Ita kuma yardar shehinka ba zai yarda da kai ba sai ya ga yadda kake, yaya Allah yake a gurinka, ya manzon Allah yake a gurinka, yaya addini yake gurinka, in dai shehin ne ya cika maratibu na shehuha yadda suke.
نعم.
Na.
فيخصه شيخه بأسراره.
ويفيد عليه من أنواره.
To ta nan ne in ya ga muridi ba abin da yake nufi sai Allah, ba abin da yake nufi sai shugaba, to shikenan sai ga shehinsa ya keɓance shi da wasu asararu, kuma ya keɓansu da kwaranye na wasu haskaye na Ubangiji. Shi wannan kuma faidin ba fa faidi ba ne da za a ga mutum wace-wace, mutum yana da kuɗi, yana samu, yana sa riguna masu tsada, ya samu kuɗi, a ce shikenan ya samu faidi, shikenan ya samu albarkar shehinsa. Wallahi ba su haɗa hanya ba, ba nan ba ne.
إلا الله.
San ba nan ba ne. Sirrin Allah kuma ya ƙare akan wannan kyale-kyalen duniya, wanda kun da kafiri maƙiyin Allah da wanda yake kin janabi na shugaba, kun haɗa hanya a nan wurin samun duniya, a ce kuma duk albarka da kuma faidi da kuma asaran duk ya ƙare a nan, san ba a nan yake ba. Ba mamaki ma shi wanda aka keɓanta tun da irin asrarin, ka gan shi ma shine koma baya ma a fi ma bahara.
الله أكبر.
Na'am.
فأقول.
Na'am, ya ce sai nake cewa.
ومنها تعظيمه وتوقيره ظاهرا وباطنا.
Daga cikin ladabin shi muridi ga ustazinsa shine farko sai an samu girmama shi da jin nauyinsa a zahiri da baɗini. Yawwa, sai da jin nauyi tukunna, sai da wato girmamawa kenan. Wannan kuma duk abu ne wanda yake mai asali.
نعم.
Idan ka kula, sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama, abin da Ubangiji ya nuna musu wajen mu'amalarsu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, akwai ta'azimi, akwai tauƙiri a ciki, mutuƙar ta'azimi da mutuƙar tauhidi. An fahimta? Yawwa, akwai ta'azimi, akwai tauƙiri. To shi kuma wanda yake ustadin ka, shehinka, ai khalifa ne na manzon Allah. Al ulama'u warasatul anbiya'i.
نعم.
Yawwa, su wanda suke masu jan mutane zuwa ga Allah, mai jan mutane zuwa ga Allah, yana sada su da Allah, yana sada su da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda yana na'ibantar manzon Allah ne, yana kan halifanci, yana kan wurasa ta shugaba ne alaihi salatu wassalam. Na'am.
نعم. ومنها عدم الاعتراض عليه.
Daga cikin wannan ladaban nasa, kada ka yi itiradi a kansa, ka bijiran kai musayi yawu tare da shi, saboda kamar kai maridi ne, mara lafiya ne, shi kuma ga misalin likita ne.
نعم.
Likita sau da yawa zai zo ya nuna ma abin da ranka baya so. Sau da yawa likita zai hana ka cin nama, ya hana ka cin gishiri, ya hana ka cin kaza, kuma dole ka bi, ba yadda za ka yi, ba wani nasi ya kawo ma ba, ya ce ma kaza, ya ɗora ka akan wannan, ka sha lokaci kaza, in ka saba za ka ga ba daidai ba. To shi kuma wannan a matsayin likitan zuciya ne. Yawwa, wannan fa sai fa in ya kai mukamin shehu haffa. Yawwa, ya san abin da zai gyara ka, ya san irin ɗabi'ar da ta dace da kai, ya san irin abin da zai gyara ma ruhinka, kuma duk wannan an fa'idanci ne a sunnar manzon Allah. Idan ka kula a cikin sahabbai, wasu akwai jama'a da yawa, wasu mu'jiza suka gani suka karɓi musulunci, wasu kuma sai da aka ba su kuɗi, game irin musulmul fatahi, sai da aka ba su kuɗi ta nan aka janyo su. Wasu kuma kyakkyawar ma'amala suka gani, kamar balarabin ƙauyen nan da ya shigo masallaci ya yi bawali, ka ga yi kyakkyawar ma'amala, wannan ce ta shigo da su musulunci. Wani kuma sai da aka zare mata takobi. To shi wanda ya kai mukamin shehunta duk ya san irin wannan ahwalan na muridi. Wani sai an mabbasa tukunna zuciyar za ta tafi zuwa ga Allah. Wani kuma a'a, ba ta wannan ba, wani sai in dai ba a hannunsa sai ma ya barin imanin nasa, to wani sai a biyo masa tana. Wani kuma a'a, ba abin da zai gyara shi irin ya keɓance ya zona a masallaci ta ambatan Allah, wannan ne gyara ruhinsa. Wani kuma in yi wannan zaman sai a samu ba za a sami yadda ake so ba. A'a, ya fito ya dinga zama da mutanen kirki kawai duk inda ya gansu, kada ya wannan keɓewar a nan ne. To shi duk shehi ya san haka, duk daga cikin sirar manzon Allah aka fa'idanta yin haka. Yawa, to shi yasa aka ce Kada shehinsa ya zo da wata magana kuma yi masa raddinsa, ya bijira a kansa. Kaji dalili.
ومنها تقديمه على غيره.
Daga cikin ladabin shi muridi ga shehinsa shine ka gabatar da shi akan waninsa. Ma'ana shi himmar shehi mai jan mutane zuwa ga Allah, ya sada ka da Allah, ya sada ka zuwa ga shugaba. Walum mata qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahina.
أن أسوقهم.
Haka Shehu Mushe Ibrahim ya faɗa, ni manufa ta ga halitta in tura su zuwa ga Allah, in tura su zuwa ga manzon Allah. To wanda ko yake da wannan manufar, to ba za ka fifita wani a kansa ba. Wani ƙarshen ta ma zuwa ga halaka zai ja ka. Wani shi ne shi ko manufarsa Allah zai tura ka zuwa ga kansa. Duk abin da kuma zai raba ka da Allah, ya raba ka da shugaba, to zai kaɗe wannan abin. To shi yasa aka ce taqdimuhu ala ghairihi, dole ka gabatar da shi akan waninsa.
نعم. ومنها ألا يقعد وهو واقف.
To wannan kuma babi na ladabi kenan. Kada ya zo, kada ya zauna, kai kuma a halin kana tsaye. Wannan babi na martabawa ne kuma na girmamawa ne.
ومنها ألا ينام بحضرته إلا بإذنه.
Daga cikinsu suka ce kada ya zo hadararsa, kamar ya zo ɗakinsa yana zuwa ya ɓingire ya dinga bacci, sai da izininsa tukunna, kada ya haka.
ومنها ألا يكسر الكلام بحضرته إلا
Daga cikinsu kuma kada ya yawaita yin zance a hadararsa illa bi iznihi, shi ma sai ka zo kai ta zuba, ka zo kai ta zuba. Anan ka zo gurin likita, ka zo kai ta zuba, ai shi za ka miƙa lamari kuma sai yadda ya da kai.
ومنها ألا يكسر الكلام بحضرته ولو باسده.
Ya ce kuma kada ya yawaita zance a hadararsa wal ko da yi masa mubasada ya saku. A'a, shi burinsa, shi himmar shehi wakili ne na habara, hadarar shugaba. Burinsa ya ɗauke ka ya sada ka zuwa ga Allah, ga shugaba. To kuma basharin ne, mutum ne, dole wani abu, wasu abubuwa na bashariya suna bujuro masa. To ko da yi ma musadada da sha'anin bashariya, to kai ka tsaya ka zama alal basirati.
نعم.
Ka tsaya ka gama alal basirati. Yawwa, alal basirati. Dan shi wato wani zubin wani abu zai iya fitowa a tare da shi wanda kai kana ganin wannan abin akwai irshadi a cikinsa. Sannan wani abu zai iya fitowa daga gare shi wanda abu ne wanda yake na bashariya. Saboda kasance wasu mutum wani abu zai fito, tun da an dai an ce mutum ba ƙofar nubuwa ba ce, in ka ga laifi a gurinsa ba mamaki. To sai ka kula da irin abun da suke fitowa a gare shi. Akwai abin da in ya fito a tare da shi, to wannan ba za ka bi shi akan wannan ba.
نعم نعم.
Yawwa, ta nan ne suka ce wato wanda yake majazubi,
نعم.
yake cikin halin kamar wato yake cikin halin kamar istilami,
نعم.
ya zama ba a cikin hayyacinsa ake ba, to wannan ba ka bi shi ba izuwa ya zama shine zai sara kai zuwa ga Allah.
نعم.
A'a, ba za a yi haka ba, haka su malaman fannin suka faɗa. Yawwa, to mu je.
ومنها ألا يجلس على سجادته ولا في المكان المعد له.
Yace kuma kada ya zauna akan gurin da yake yin ibadarsa, ko kuma wajen da ya zamo shi aka tana dawa, kai kuma ka zo ka zauna a wannan waje. Kaga wannan duk babi ne na girmamawa da tauƙiri da ladabi da jin nauyi. Yawwa, wanda kuma duk an ga irin wannan gurin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ومنها ألا يسبح بسبحته.
Kada ya ɗauki carbinsa ya dinga yin aiki da carbinsa. Kaga duk babi ne na ladabi.
ومنها ألا يلح عليه في أمر.
Daga cikinsu kuma kada ya nace masa a cikin wani lamari. Ya ce kaza, ka ce a'a, ya ce kaza, ka nace, ka nace. Ko da ya kawo ababin ko na shawara, ka ce kaza, ya ce, ka ce a'a, ina ganin kaza ne, ka ja ja, to ka saki. Yawwa.
ومنها ألا يسافر ولا يتزوج.
Ina ganin alhamdulillah, sai mu tsaya a nan wajen. Alhamdulillah.
لا إله إلا الله.
Kan ɗaukar.